Farfaɗo da ƙasar noma, za mu ji ƙoƙarin da ma'aikatar muhalli ta Nijar ta yi a cikin shekaru 7. Shugabannin ƙananan hukumomi na jihohin Doso da Maraɗi sun yi wata haɗuwa da ma'aikatar hulɗa ta ƙasar Swiss a Doso. Muna tafe da ƙarin bayani. Rahoton musamman na yau zai yi magana akan ƙarin farashin shinkafa ta gida a jihar Tillaberi. Farfaɗo da ƙasa, hamada da jurewa fari shine taken ranar muhalli ta duniya ta yau 5 ga watan Juwan. A Nijar, taɓarɓarewar ƙasar noma na taka rawa wajen samun ƙarancin a fannin amfanin gona, rashin wadatar cimaka da kuma talauci. Saboda haka ne gwamnatin ƙasar ta dukufa wajen farfaɗo da ƙasar noma wato da suka taɓarɓare. Kanal Sumana Isufu, shugaban sashen farfaɗo da ƙasar noma da yaƙi da hamada, ya muna ƙarin bayani.
Daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2023 muna cikin wani hali na kimanin 1,700,000 na eka da aka farfado. Waɗannan ayyukan farfado da ƙasa sun kawo tasiri na sake farfado da shimfiɗar muhallin halittu a fannin muhalli da dawowar wasu namun daji a ɓangaren wasu keɓaɓɓun gandun daji. Haka kuma a fannin al'umma, ayyukan sun taimaka wajen ƙara ƙarfin haɗin kan ƙasa domin ayyuka ne da suke samar da kuɗin shiga ga al'ummomi, kuma yana taimakawa wajen bunƙasa wasu sauran ayyuka. Hakan ya rage zuwa taburada. Akwai kyautatuwar ingancin abinci domin waɗannan ayyukan farfaɗo da ƙasa sun taimakawa al'ummomi samun kayan da ke shiga cikin cimakarsu. Mu ɗauki misalin zogala.
A Agadez, bayan faɗuwar ruwan sama na farko a makon da ya gabata a wasu yankunan jihar, masu noman garake sun sa hankali ga samun amfanin gona mai yawa. Waɗannan ruwan sun zo daidai a lokacin da ake buƙatar su, musamman ga manoman albasa ko kuma masara. Ahmad Uha, mataimakin shugaban masu noman garake na Agadez, ya yi wa Anise Karim ƙarin bayani.
A cikin wasu ƙoramu na ƙaramar hukumar Tabelot, cikin ƙaramar hukumar Dabaga, an samu ruwan sama, an samu ruwa da suke malala sosai domin baiwa shimfiɗar ruwan ƙarƙashin ƙasa damar ta cika. An samu wani sauƙi domin zafi ya rage, yanayi ya kyautatu idan aka kwatanta da makonnin da suka wuce, abin da ya kawo ta walwala ga manoma. Gaskiya wani abun san barka ne ga manoma. Wannan yana ba mutane ƙwarin gwiwa za su fara ayyuka, musamman ma gyaran gonaki domin sanya itatuwa da albasa, haka kuma shirya wani fili domin sanya masara, abinda ke nuna manoma suna cikin farin ciki, kuma muna fatan wasu ƙoramu za su kawo ruwa.
Ma'aikatar magajin garin Arlit ta gayyace wasu masu unguwanni domin su ba da haske a game da ayyuka na rashin da'a da wasu mazauna unguwannin ke aiwatarwa da suka hada da mamaye wurare ba bisa ka'ida ba. Omar Jibji, sakataren general na karamar hukumar Arlit, ya yi wa Muntari Abdullahi ƙarin bayani.
Unguwanni da dama ana kawo ƙorafin cewa an kashe hanyoyi, har ya zama ana samun sa'insa da mazauna unguwannin. Don magance matsala, muka tura wasiƙa ga shugaba na gunduma, préfet, muka sanar da su da cewa za mu lansan operation ta markage. Duk abin da shafi gini bisa titi, za mu je tare da équipe na mairie, za a sami shi kurwa, za a ba shi sati 2 na mutum ya tashi. Idan sati 2 na suka wuce, mairie ta za ta bi duka hanyoyi wanda ka'ida ta bata, doka ta bata na wannan wurare, a gudda su daga bisa titi. Ta da haka ne muka taro masu unguwanni, tunda su ne suka sa hanyoyin da ke da masu wannan matsalolin. Tare da su ne za a je kowace unguwa, lungu da sako inda suke zaton hanya na yanka kashe, za a fiddo plan gaban mai unguwa a diba. In dai ya tabbata hanya ne, za a bi hanyoyin da doka ta ba da na a gudda shi daga wannan wurin.
Daga ranar 3 zuwa 4 ga watan Juwan an gudanar da wata haɗuwa tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Dosso da na jihar Maradi a Doson tare da ma'aikata wato mai kula da huda aiki ta ƙasar Swiss a game da shirin ma'aikatar mai tallafawa ƙananan hukumomi. Madam Zina Omar Shafar, mai kula da shirye-shirye na ma'aikatar, ta yi wa Nana Hadiza Hassan ƙarin bayani.
Haɗuwa ce don mu samu mu tattauna da sabbin gwamnonin da'ira da kuma ma'aikata na wurin jiha, don kuma mu iya tattaunawa akan ƙaddamar da tsari na ƙungiyar dangantaka da Swiss take tallafi cikin jihar Dosso, mu kuma gani yadda aiki yake tafiya, don mu kuma iya bayyana niyyarmu ta rakiyar waɗannan hukumomin kuma mu cika dukkan alƙawaran da muka ɗauka.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na jihar Tillaberi, a sakamakon wata sanarwa bayan jerin gwano na lumana a ƙarshen mako, sun yi Allah wadai da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ci gaba da halaka rayuka a iyalai da dama.
Hama Umaru Mamar, sakatare janar na haɗin gwiwar, ya yi wa Abdulaziz Hasumi ƙarin bayani.
Wannan aiki na da manufa biyu. Manufa ta farko ita ce ta yin juyayi da addu'o'i ga dukkan fararen hula da sojoji da wannan matsala ta rashin tsaro ta rutsa da su a yankin Tilaberi. Na biyu kuma yin kira zuwa ga hukumomi domin su kafa wani yanayin dawo da zaman lafiya cikin yankin Tilaberi. Domin haka ya tabbata, dole sai an ɗauki nauyin wasu batutuwa. Mun gabatar da batutuwa cikin sanarwarmu a matsayin koke-koke zuwa ga hukumomi domin yankin Tilaberi ya samu warwarewar matsala da ta kawo tashin hankali cikin yankin, musamman ma a 'yan kwanakin baya-bayan nan ana lura da karuwar hare-hare kamar harin Boni da Jambala, dukansu da aka kai su tare.
A Gingime, matakin haramta zirga-zirgar motocin da ake kira 'yar kurkura na ci gaba da yin mummunan tasiri akan tattalin arzikin gundumar. Mutuna muku cewa fiye da watanni 2 kenan da hukumomi suka ɗauki wannan mataki bisa dalilai na tsaro. Gaje Shurumi, ɗan fafutukar ƙungiyoyin farar hula, ya yi wa Abdullahi Maina ƙarin bayani.
An samu matsala sosai. Masu harkan kurkura akalla kaɗan kishi da sun yi 400, muna ganin su gaskiya zaman banza ne suke nan suna fi sabila, kuma zaman banzan nan yana iya jawo abu da yawa a ciki. Magabatan mu, abin da muke so da su, su tashi su kama a sa ka'ida guda, su tsaya su ma tsayin daka su yi aiki a kan shi, ba su bar su kara zube irin na farko ba. Gaskiya in dai matashi ya zamanto dan gari, ya kamata a san ya san yana jin ciwon garin su da gidansu. Dukan mu ɗaya ne. Abin da wani bako zai zo yi, kai na gari bai kamata ka zo ka yi ba. In an ce ka bari, ka bari. In an ce kar ka fita wajen nan, kar ka fita. An sayi ma kurkuran nan dan ku samu ku ci ne kenan, ba dan ka bata gidanku ba da garinku aka sayawa.
A daidai lokacin da sallar yake matsowa, an saka dabbobi sosai a garin Gaya. To sai dai matakin rufe iyakoki na haifar da rashin masaya na ƙasashen waje waɗanda kamar yadda aka saba suke zuwa da dama. Wannan halin na kuma janyo faɗuwar farashin dabbobin. Mu saurari wasu masu sayar da dabbobin a hirsu jiya da wakilinmu Fadel Alu.
Kasuwar raguna tana tafiya kaɗan-kaɗan, farashin raguna yana bambanta. Ana samun raguna na jika 100, jika 99, jika 54, jika 55. Waɗannan ragunan su ne aka fi saye.
Wallahi tunda an ka rufe boda baki ba sa zauwa, komai ya tsaya, ba kasuwa. Akuya uku na kawo tun da safe, kowa bai taya ba.
An liƙe hanya, babu raguna. Da mutane suna sai su kai Kotonu, amma yanzu babu hanya. Ana ciniki kuma muna haɗowa, babu riba. Rago yana jikka 150, sai a sai shi a jikka 100.
Baƙi ne suke zuwa nan suna sayan raguna, yanzu ba su zuwa, kenan dole a sai da raguna haka domin mun fi ɗan samun riba, kuma wani lokaci muna faɗuwa. Akwai lokacin da muke rage kuɗi domin mu saida, abin da ke faruwa yanzu.
Jiya ne hukumar 'yan sanda ta masu farin kaya ta gabatar da wasu mutane uku da suka aikata kisan gilla uku a Yamai tsakanin 15 ga watan Mayan da 3 ga watan Juwan na 2024. Mutum na farko ma'aifinsa ne ya halaka har lahira. Na biyu kuma wata mace ya kashe a ɗakin wani otal a Yamai. Sannan na uku mutum ne ya kashe a unguwar Gamkale ta hanyar amfani da makami na gargajiya. Binciken da gudanar ne ya kai ga cauke waɗannan mutane masu shekaru tsakanin 20 zuwa 25 a duniya. Gasar baje koli karo na uku ta kamfanoni da masana'antun al'adu na Nijar na gudana daga 1 zuwa 6 ga watan Juwan da muke ciki a cibiyar al'adu Umaru Ganda CCOG da ke Yamai. Manufar wannan baje kolin shine ƙarfafa wato kasuwancin al'adu na ƙasa, in shi Maki Garba, babban daraktan ma'aikatar da ke kula da bunƙasa kamfanoni da masana'antun al'adu na Nijar, a hirar shi da Ali Munkaila Usaini.
Muna da Burkina Faso da Mali da aka gayyace su da su zo wannan baje koli. A ɓangaren wannan baje koli kuna da kowace tsangaya, kula da fasahar zane, wasanni, akwai kuma silima, kuma daga wancan ɓangare littattafai da kuma sauran kayayyakin al'adu da ke rakiyar dukkan waɗannan tsangayoyi. Abinda aka lura da shi, akwai kwararar mutane, akwai kuma tarukan ƙarama juna sani da horo, kuma maudu'ai da dama ne aka tattauna kansu. Wannan shekara ba mu riƙe lasisi a matsayin sharaɗi ba. Waɗanda suka zo da lasisin ɗin APEC ko mai fasaha, mun ce ga waɗanda suke da wata fasaha mai kyau suna iya gabatar da ita. Akwai wasu masu ƙwarewa na cikin jihohi da suka zo a nan ko kuma aikin da suka tsara ya wakilce su.
Sabon daraktan wasannin motsa jiki na jihar Dosso na fatan ganin ya bullo da wani sabon tsari don ƙarfafa fannin wasannin motsa jiki a jihar. Wannan kuwa ta hanyar kawo haɗin kai tsakanin 'yan wasa na ɓangarori daban-daban. Sani Adamu Siddo, shugaban sashen wasannin motsa jikin a jihar Dosso, ya yi wa Salamatu Kadiri ƙarin haske.
Mun fara ganawa tare da shugabannin kungiyoyi, mun yi taron tuntuɓar juna na farko. Yau ina da kusan sati guda kan wannan matsayi. Mun fara da wata haɗuwa tare da dukkan shugabannin kungiyoyi na yankin Dosso. Mun yi musanya tare da shirya ayyuka na nan gaba. Ma'ana daga yanzu idan akwai wani aikin motsa jiki, kowane shugaba na liga sai ya zo ya kawo goyon bayansa ga motsa jikin ko da bai shafe shi ba kai tsaye. Dalilin kenan muke maganar haɗin kai, domin mun san motsa jiki wani ginshiƙin haɗin kai ne na al'umma da zaman jituwa, kuma ta hanyar motsa jiki za mu iya isar da saƙonni domin motsa jiki a Doso ya kasance wata turbar matasa.
Sai rahoton namu na musamman. Al'ummar Tilaberi da duk waɗanda ke amfani da shinkafar Nijar, wato Riji Nijar, a wannan jiha suna fuskantar hauhawar farashin shinkafar. Shinkafar ta gida wadda buhunta faɗi da ake saidawa a jika 11 zuwa jika 12, a yau ana saida shi sama da jika 25. Manoma shinkafar na Tilaberi sun yi bayani akan dalilan ƙarin farashin buhun shinkafar a wannan rahoto na Alamin Washar da aka fasara.
Muna a kasuwar birnin Tilaberi, yankin da ya kasance babban yanki na kogin Isa inda ake noman shinkafa sosai a ƙasar Nijar. Amma tun yau da 'yan watanni mutane da dama suna nuna damuwa kan tsadar shinkafa ta gida wadda kuma al'ummar Nijar ta fi amfani da ita. A yau mutane sai sun kashe kuɗi da dama domin sayan saƙon shinkafa guda, a cewar wasu magidanta.
Shinkafa ya yi tsada. Da muna sayan shi a dala 60, 50, 80 da 10. Sabon shinkafa da ya hito muna as da yana zo da sauƙi. Ashe yanzu ma a jikka 25 na sayi buhun shinkafa. Yanzu shinkafa 25 na ta. A da muna sayan shi a jikka 10, jikka 11, jikka 12. Mu talakawa in abincin yana da arha hankalinmu ya yi kwanta.
Kwankwan shinkafa ya ƙara kuɗi. A da dala 60 yake, amma yanzu sai dala 70, 80 don ka samu kwanko guda.
Wannan hauhawar farashin shinkafa ta gida na da dalili da dama, a cewar wasu manoman shinkafa. Hammai, wani manomin shinkafa, ya bayyana dalilan.
Idan takin zamani ya yi sauƙi, duk shinkafa ma tana yin sauƙi. Man fetur ya yi wuya, a yanzu dai wuya yake. Matsalolin ga biyu suke damuwar mu manoma. Injinonin mu suke jawo mana ruwa. Amma yanzu matsalar ta yi ƙamari sosai. A da ka iya zuwa sayan saƙon takin zamani a shika 60, shika 70. Dole shinkafa ta yi tsada, tunda shinkafa ba ta yi sai da takin zamani. Shinkafa da in ta yi tana jika 12, jika 12 da rabi, dole a yanzu ta yi tsada. Kun ga yanzu mu da gazikin da muke abinci da shi ma muke aiki. Gas yana ɓata injin zamani. Ta ya jimawa kamar wanda yake yi da man fetur. A yanzu idan an kanka da man fetur lita 4 ma babban matsala ce.
Domin dawowar daidaituwar farashin shinkafa ta gida, masu cin shinkafar da masu sayarwa da kuma manoman shinkafa sun buƙaci hukumomi da su samar musu da takin zamani da kuma man fetur domin ƙara bunƙasa noman wannan cimaka a yankin na Tilaberi.
To marala masu ƙarshen shirin marcin yau kenan, a huta lahiya.
Shin kuna son samun shirye-shiryen Studio Kalangu saman WhatsApp?
Hanya guda ce, aika saƙo saman lamba 80 06 88 54.